Da ɗa sabon zama.
Sai Allahu abin godiya mai faharin saman kamar ka abokin rayuwa.
Uba da ɗa sabon zama.
Wato kin shigo rayuwarmu ni da Ahmad. Kin sa Ahmad ya manta da cewa ya rasa mahaifiyarsa. Ni kuma na manta da cewa na rasa matata.
Da ina da wata hanyar da zan kyautata muku a rayuwata fiye da haka, da duk na nemo hanyar na kyautata muku.
Mami, kin canza, me yasa kike so in fara jin tsoron ki?
Ba da mutunci.
Me yasa biki gaya min mutunci?
Kaga ita ba za ta iya jure wannan bacin ran ba.
Jarabawa muke da shi.
Wata jaraba kuke da ita? Koma za ka yi ka je ka cire kayan kan nan, ka je ka mun wanki. Ni ba na zama da yaron da bashi da tarbiyya.
Ke Ahmad yana da tarbiyya, kin ji ko?
Kaga rufe mun baki. Kai ma kana cikin munafukai masu ɗore mishi gindin ko yake lalacewa yake sangarcewa.
Aisha ban zaton za ta yi min irin wannan abun ba.
Haka Aisha take, ba ta son rainin hankali.
Nake kisa da kike magana?
To da wa in ba mama ba. Ke ni ba mama ba jin zaki tana miki rashin kunya ba, wallahi sai in gaggaya miki maganar da suka fi haka.
Daga yau wannan wasan yaran ya kare.
Gidansa ya kama wuta.
Kamar yaya Umma wuta?
Kin da bakin ki, kika yi wa kanki katanga da gidana. Me yasa kuke kowa zai kuma ɗana? Ina ɗana yake?
Uba da ɗa sabon zama.